Sannu. Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, da Allah motar mu ce ta ɗan lalace, shine wannan abokin naka ya ce mana wai mu zo wajen ka zaka gyara mana, yana ɗan nan bayan unguwa.
Ok to, ina zuwa minti ɗaya.
A bakin jiranan da ake yi ni wallahi kan masu ma mu zo ma mi latti. Sun kusa tafiya yanzu. Yanzu for something. Da Allah ka ɗan yi sauri saboda jiran ma ake, za mu je unguwa ne kar su tafi.
Ina zuwa, ku jira ni.
Ya. Na ra mu je, me haka?
Na jan motar mana.
Me ya same ka?
Haka nake.
To haka za mu yi gyaran, za ka iya kuwa?
Ƙwarai kuwa, professional ne ni. Mu je.
Allah sarki, bari in kira bibi na in ji muryar shi, na yi missing ɗinsa.
Hello, sweetheart.
Hello, baby. Baby, na yi missing ɗinka wallahi. Amma zan ganka yau ko? Yawwa. Ni ma ga nan wallahi mun fito za mu je wajen wata birthday wata ƙawarmu. Eh, amma nan da awa 2 za mu gama. Za ka zo ka ɗauke ni? Yawwa, baby. Wallahi na ji daɗi, dama motar ma da na shigo in gaya maka lalatacciyar mota, tsohuwar mota. Yanzu ta mutu mana an yara ƙyar muka je muka nemi wani bakaniki ya zo ya gyara mana ita. To shikenan baby, ba matsala. Love you.
I love you too. Sai na zo.
To me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina zan samu mota yanzu? Ba kuɗi ba mota. Hello? Alhaji, zan zo yanzu in ɗauki motar nan, an samu wanda yake son irinta, zan kai masa ya gani. To shikenan Alhaji. Ga nan zuwa nan da minti 20 insha Allah zan ƙaraso. Aha. To Alhaji, na gode. Yes. Honorable, honorable. Barka da rana. An gama gyaran motar nan. Kuma wallahi inyamurin ya dame ni da maganan akan maganan kuɗin.
110 ne ai. Ai ka san gearbox ne, sai kuma kuɗin gyara. To shikenan. Yanzu nan da minti 30 zan kawo maka insha Allah. To shikenan, sai na zo. Yawwa. Kuɗin da dan Allah a samu Alaji. To. Aha. Bari in haɗa masa motar nan yanzu shaf shaf. Zaidu!
Rabi, daga ina kike? Kuma tun ɗazu nake faman zaman jiran ki nan wurin, ban gan ki ba. Na je dani inda ake ajiye abincin zan ci, shi ma ban samu ba.
Tambayanka na farko, unguwa na je. Na biyu, ban dafa ba, ban girka ba.
Rabi, a matsayin ki na mata aure zaki fita waje tsirara haihuwar uwarki haka? Ko gele babu? Eh, kuma maganar dafa abinci, me ya hana ki dafawa?
Na gaji.
Kin gaji? Kin gaji dafa abinci ne ko kuma me ya faru?
Na gaji da auren. Na gaji da auren. Ka bani takarda na kawai in yi tafiya ta zuwa gidanmu. Na gaji.
Subhanallahi Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi, kin kusan yawan mala'ikun da ke faman tsine miki albarka daga faɗin wannan kalmar yanzu? Tun daga sama na bakwai, sama ta bakwai, har abin da ya kawo tsakiya, rabi, gefe, ƙasa ta ɗaya. Mala'iku suna ta faman tsine miki albarka akan wannan magana da kike ce ta saki. Rabi, me yake damun ki ne?
To malam, ka gama wa'azin? Ka gama wa'azin? To malam, bana son ka. Ina da wanda nake so.
Kina nuna ki su daban? A matsayin ki na mata aure Rabi, har ki zaki ce kina son wani daban banda mijinki? Eh? Waye wannan wanda kike so din?
Ka saka ni na ji daɗi. Ba kowa nake so ba illa Ilu mai shayi.
Ilu mai mi?
Shayi.
Ilu mai shayi? To bari ki jin ga miki Rabi. Banda ruwa, ruwa shi yi min wankan zo duniya. Ice, tafarnuwa, ke ina, ki san ina? Lipton da ake tsomawa ya canza ma ruwan kala, citta mai yatsu da mai kundu sun yi sama sama sun faɗo.
Kakka yadda ka zagi kayan shayi, amma kakka yadda ka zagi mai shayi.
Wallahi dan ina son ki, da in na tsine mu waɗannan abubuwan, ko shayin ya zuba, duk wanda ya taɓa shayin sai bakin shi ya ɓarke.
Ba damuwa, ka tsine musu, amma ban da mai shayi.
Shin wannan mai shayin a ina yake, kuma ɗan waye, waye haife shi, shi daga ina yake, kuma wannan yana garin su?
Kana so ka san waye shi?
Ina son sani.
Kana so ka san inda yake?
Ina son sani.
To sai ka biyo ni muje. Ai gara shi shayi yake sayawa. Ina rana da AC, me zan ci da AC? Me zan ci da AC?
Rabi?
Jiya magabata na sun je wajen kanin mahaifinki. Kuma abin mamaki ya karɓe su hannu bibbiyu. Ya ce musu matuƙar dai kina sona shi ba shi da wata matsala. Don haka ajiyan sun gama magana har ma sun ba da sadaki kuma sun ajiye ranar da za a ɗaura aure. Da haka kamar yadda na faɗa miki, ni a shirye nake. Ko da ce ku ba ku shirya ba, to ki kwantar da hankalinki, ni zan ɗauki nauyin komai.
Amma wata 2 ai yayi kaɗan ko?
A'a, ni kuma yayi min yawa. Dan so ne a ce kamar sati 2 aka saka mana.
Sati 2 kuma wannan irin gaggawa kake haka?
Gaggawar mallakar ki saboda kada ki subuce mu.
Ina riga na zama taka, ka riga ka mallake ni da kai.
Da gaske? Ki ce na ci gari.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ka kwashe bread. Wai nawa karɓo kuɗin nan ne?
2,000 ne.
Wannan ne 2,000?
Ai to ai ni ka san haka da ya ban ni kawai na taho. Ka san ban iya lissafin nan garin ba.
To ya cuce ka.
Allah oga.
Wallahi kuɗin ka zan cire.
Subhanallahi.
Sama jijiyar kura.
Oga a duba dai.
Tsakanin ki da yara sai kallo. Maza ka kwashe ka zuba.
Ta.
Ka ɗaɗɗaure ko abin nan farantan nan. A kofi na ka ɗaure.
Eh, wanke kofi ne. Fesu da shi.
Allahu akbar. Kaga mota malam. Zan kuɗi. Masu kuɗi suna jin daɗi.
Wallahi. Haka nake so oga ga ka
Ai kaga mota tana ƙyalli idan ka ce ɗawisu.
Ai in ka siya mana oga, in za mu tafi gida.
Allah mu ma Allah kar ka manta da mu. Allah kar ka manta da mu.
In za mu tafi gida oga, A taya za ka ɗaura ni.
Kai. Me kai mata? Kai me taimaka?
Shi ne Ilu?
Ni ne Ilu, me taimaka?
Kai? Ni da matata?
Allah kai haƙuri, wallahi ban ɗauka, wallahi ban ɗauka mata aure.
Halinka kenan dama shi yasa ta kwantar da hankalinta a cikin gidana. Ni Ilu, abin da nake so da kai, ka dinga tsinke gashin bakinka da kanka har sai ya kare.
In zai tsinku wallahi, wallahi ba zai tsinku ba, sai dai a kira wanzami.
Ilu?
Na kai daɗe.
Na gaya maka? In fa iskanci ne fa, ni fa har su gare na iskanci.
Sai dai a nemo wanzami. Na san na gani ai tunda kana da mota ba abin da ku ba za ku iya yi. Amma ka yi haƙuri, me ya faru an ka daɗe?
Kullum mata ta bata da kwanciyar hankali, ta ce sai Ilu. Kullum magana Ilu take man. Ta nake ma wani mutumin kirki ne, wani mutumin arziki ne, ashe kai ne. Dan san da nake ma wannan matar shi yasa in ba ka ba zan iya zuwa da gireda a tada nan area gaba ɗaya.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Amma saboda san da nake
Wallahi da ya raka da kai babu abin da yake tsakanin da ita. Dan Allah wani abu ya taɓa shiga tsakanin mu? Bai taɓa shiga ba. Allah shaida ne, Allah ya sani.
Ilu.
Na'am. Magaji. Kaga ina ma magana, ina magana da mutane kana mun magana. Zan ma Ina zuwa dan Allah haba mala.
Ilu.
Ina ma dukan tsiya.
Ilu. Kai. Abin da nake so da kai tunda abin ya riga zama ka, to yan sanda za su raba mu da kai. Hukuma za su raba mu da kai.
Ni wallahi ni ba na son haka.
Na bari maka. Ai ka nuna man kai ma sharar da iska ne.
Duk abin
To ni hallasin na gare ni iskanci.
Wani labari nake ta ji a gari shine nace wallahi bari in zo da kaina in ji gaskiya ne.
Ƙawata, wannan kawai irin labari ne.
Ji nake ta yi ta ko ina wai zaki yi aure. Da gaske ne?
Eh, da gaske ne.
Kuma kina son wanda zaki aura?
To ke a tunaninki kina tsammanin zan auri wanda bana so?
Abin da ba zai yi ba kenan.
Tabbas ina son shi, dan a maganar ma da muke yanzu ina ga saura sati 2 bikin mu da shi.
To Allah ya sanya alkhairi. Amma kin san ban taɓa kawo miki aure nan kusa ba?
Ni kaina ban kawo shi ba. Kawai kwatsam na ji zai yi.
To Allah ya tabbatar da alheri, yanzu sai ki kawo min ankona.
To shikenan ba matsala, barin
ci. Ikon Allah. Komai yayi farko zai yi ƙarshe, wai yau Fadila lashen wani ne za ta yi aure.
Haba Ummu, maimakon in ganka cikin farin ciki sai in ganka cikin baƙin ciki. Me yasa ne?
Ba komai.
Kai dai ka faɗa min gaskiya. Akwai abin da ke damun ka baka son ka faɗa min.
Tun da kin matsa da gaskiya akwai abin da yake damuna. Amma ban san ta ya zan yi miki bayani yadda za ki fahimta ba. Ina maganan kwantena na da na miki guda uku da su taho daga Dubai.
Ok, wanda ka ce min na miliyan 20 ɗin nan?
Kwarai kuwa su. To wallahi su ne custom suka kama. Kuma kayan nan custom ba za su sake su ba har sai na kashe naira miliyan 10. Kuma a yanzu halin da nake ciki ko miliyan 5 babu a hannuna. To shine da na ga cewa auren mu bai fi saura sati ɗaya ba, zan iya samun matsala. Saboda kin ga gaskiya na ci burin auren nan. So nake a yi biki irin bikin da ba taɓa yin shi a garin nan ba. To shine nake ganin ko me zai hana ɗan ɗaga auren mu.
A'a. Yanzu kenan kana nufin cewa sai an samu miliyan 5 sannan ka haɗa da kuɗin da yake hannunka za su ishe ka?
Hakan shi ne kaɗai mafita.
To, ba matsala. Gaskiya ni dai ba na son a daga wannan bakin namu.
Tabbija. Ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa.
Wallahi umma, tun da ya faɗa min magana nan idan kika ji yadda gaba na yanke ya faɗi. Sai kin yi mamaki, kuma ni gashi ina son shi, ba na son in rasa shi.
Dota, me zai hana mu ɗaga gidan nan gaba ɗaya? Mu saida, mu ɗauki kuɗin ka cokaf mu bashi. Idan ya yi settling da custom, Kin san cewa zai iya ninka mana ninkin ba ninka har ma mu ci riba akan abin da muka bashi?
Haka ne kuma fa, kin san na yi wannan tunanin, amma ina tunanin cewa kan in zo in same ki in faɗa miki ki ce ba za ki yadda ba.
Ba ki da matsala. Dan me ake sallah? Dan lada ake sallah. Kin san cewa za mu ci riba ninkin ba ninka? Sannan kuma darajar ki zai ƙara a idonsa. Kin ga idan muka yi haka, tamkar mun sayi hannun jari ne a gurinsa. Dukiyarsa tamkar zai dawo kamar namu. Kin ga kuwa darajar mu zai ƙara a gurinsa, dukiyarsa ko sai yanda muka yi da ita.
In ku haka ne Umma, ni ma zan sa fili na a kasuwa don mu haɗa kuɗin mu bashi.
Tabbija. Kin kusan idan har haka ya tabbata, to yadda zai ɗauki mu ma da muhimmanci ba zai ɗauka iyayensa haka da muhimmanci ba. Sannan kuma ke darajanki zai ƙara ɗaukakuwa da ƙarfi da martabanki a idonsa.
Kuma ba haka ne Umma, ai gobe ina tashi da safe zan kira Garba. Dillali ya siyo da gidan nan, ya siyo da filin, ya haɗa kuɗin duk ya ba mu bashi ko?
Haka ya kamata a yi. Kenan ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala an riga an wuce wurin, shafin an rufe ta. Ki shiga abinki ki je ki kwanta ki huta.
To shi ke ne da safe.
Ni ma bari in je in ƙarasa wasu ayyuka. A'a, haka kurin